Mutane suna mamakin yadda nake tafi da kasuwanci duk da ina fama da lalura. Saboda a kullum mutane suna ganin mai sikila shi zama ne kawai ya kamace shi ya kwanta a kula da shi. Sunana Aisha Ahmad Nakura, ni mai lalurar sikila ce da nake cikin kasuwanci wanda nake sai da kayan mata na sawa da jakankuna, takalma da sauransu. Na fara sai da kayan mata tun 2020. Na fara da sai da jakankuna da takalma, amma ba kafin na fara da wayannan, da kwalliya na fara. Abin da ya ƙarfafa min gwiwa na fara kasuwanci duk da lalurar da nake fama da ita, to ni na kasance ina son in ga ina sana'a. Kuma duk wanda na gani yana sana'a yana burge ni. Wannan ne yasa ni ma na ga zan iya, zan yi, kuma na fara. Kuma na yi tunanin zan je waje, iyayena suka ce a'a, tunda muna da space gwanda na buɗe a cikin gida. Suna watching ɗina, nima suna ganin halin da nake ciki a koda yaushe. To da farko kwalliya nake yi a jikina, sai mutane su ta gani suna so, suna so. To sai na ce to why not na fara yin na siyarwa, tunda suna zuwa suna ina musu ne ba tare da ko sisinsu ba, saboda suna gani a fuska na sai su zo in musu. To sai na je na kai wa babanmu maganar cewar ina son zan fara kwalliya ta mata. Sai ya bani support ɗin shi sosai. So ɗaya a shekara ciwo na yake tashi. To ragowar lokutan da nake da su, da su nake samu na yi sana'ata, na yi duk abin da zai amfani rayuwata a wannan lokacin. Idan ciwo na ya tashi ina shiga hali mawuyaci da ba zan iya faɗan yanda yake ba. Ya akwai ciwo, pains ɗin da ba za su taɓa tafiya ba, za ka yi rayuwa da su, jikinka yana ciwo, hannu ciwo, ƙafa ciwo. Amma yawanci in ka daɗe a irin wannan halin baya wuce sati ɗaya. Gaskiya ban taɓa fuskantar tsangwama saboda ni sikila ce ba, sai dai soyayya daga gurin jama'a kala-kala, waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba. To wannan abin yana faranta min rai. Babban burina shine na ga ni na yi kuɗin da zan buɗe ƙaton asibiti na hematologist da za a dinga duba sikiloli kyauta, ko da ba kyauta ba dai zai zamanto an samu rangwami sosai da sosai, sun samu rangwamin kuɗi da magunguna da komai da komai. Asibitin zai zama kawai na 'yan sikila ne. Sana'a abu ne mai kyau. Komin gatanka, komin rashin gatanka, ka tashi ka nema na kanka. Ka tashi ka nemar wa kanka suna, ka nemar wa kanka komai da komai da ɗan adam wanda ba nakasashe ba zai iya tashi ya nema. Gaskiya mutane suna mamakin yadda nake tafi da kasuwanci duk da ina fama da lalura. Saboda a kullum mutane suna ganin mai sikila shi zama ne kawai ya kamace shi ya kwanta a kula da shi. To mu kuma ba haka ba ne ba. Za ka iya yin abin da kowa yake yi. In dai ka ƙarfafa wa kanka gwiwa ka yadda za ka iya, to za ka iya.